Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce al'amura sun daidaita bayan da dandazon mutane suka kutsa cibiyar rarraba kayan agaji a zirin Gaza. A Najeriya, babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta kafa kwamitin da aka ɗora wa alhakin gudanar da babban taro.
Mun ga duk da shike muna da abubuwan da muke ganin ya kamata a ɗaga taro, muka ce a muka zauna da kwamiti na amintattu, kokos na jam'iyya, muka daidaita al'amura.
Yayin da yau ce ranar yara a Najeriya, wasu masu rajin kare hakkin yara sun kira ga mahukunta da su samar da dokar kare yara daga cin zarafi.
Eh, game da hantarar yara, doka ya kamata a yi wacce za a yi aiki da ita na in an yi wa yaran haka a makarantu a hukunta su, tunda kowa san dai makarantu waɗansu ba sa rabu da ƙungiyoyi ba na alheri ba ne.
Za mu kuma je Ghana domin jin irin illar da haƙar ma'adinai ba kan ƙa'ida ba ta haifar wa fannin wasannin ƙasar. Amma yanzu ga Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya.
Falasɗinawa sun kutsa wata cibiyar rarraba kayayyakin jin kai a Gaza da ke samun goyon bayan Amurka da Isra'ila, wadda aka buɗe a kusa da birnin Rafa. Gidauniyar agaji ta Gaza ta ce ta samu rarraba kwalaye magare da abinci 8,000 kafin mutane su afka cikin cibiyar. Bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna irin cunkoson da aka gani a wajen. Rundunar sojin Isra'ila ta ce sojoji sun yi harbin gargaɗi kusa da wajen, wato kusa da wajen, amma tuni aka koma rarraba kayayyakin kamar yadda aka tsara.
The foundation denied reports that shots were fired.
Wakiliyar BBC ta ce gidauniyar ta musanta rahotannin da ke cewa an yi harbi a wajen. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana lamarin a matsayin mai raunana zuciya. Majalisar Wakilan Faransa ta amince da dokar da za ta taya mutanen da suka kai gargara mutuwa a ƙasar. Shugaba Macron ya yi maraba da matakin, inda ya bayyana shi a matsayin muhimmin mataki. Sai dai masu sharhi na ganin marasa lafiya na iya jin kamar suna cikin matsin lamba su kashe kansu. Inda masu sharhin suka dage cewa ya kamata a samar da ƙa'idoji domin kare masu rauni. Za a tafka muhawara kan ƙudurin a zauren majalisar dattawa kafin amincewa da shi. An cafke mutane sama da 10 a Faransa bisa hannu a yin garkuwa da mutanen da ke da alaƙa da masu hada-hadar kuɗin intanet. An yi garkuwa da mahaifin ɗaya daga cikin 'yan kasuwar Krypton a birnin Paris ranar 1 ga watan Mayu. Sai dai daga bisani 'yan sanda sun kuɓutar da su. Mako 2 bayan nan kuma wasu gungun mutane suka yi ƙoƙarin sace ya da kuma jikan wani ɗan kasuwar ta crypto. 'Yan sanda sun ce a wannan makon sun daƙile harin da aka kitsa domin sace mutane a birnin Nantes da ke yammacin Faransa. An kama mutanen a lokuta daban-daban bayan samaman da aka kai wanda ya samu jagorancin manyan jami'an bincike na 'yan sanda. To labaran na zuwa ne daga BBC. Sarki Charles ya gabatar da jawabi cikin Turancin Ingilishi da Faransanci a bikin ƙaddamar da Majalisar Dokokin Canada.
Canada faces another critical moment.
Sarki Charles kenan yake cewa a yau Canada na fuskantar wani lokaci mai muhimmanci. A cewar Sarki Charles, al'ummar Canada na fuskantar sauye-sauye da ba a taɓa gani ba a tarihin rayuwarsu. Ya ƙara da cewa alaƙar ƙasar da Amurka na sauyawa, inda ya jaddada 'yancin da duka ƙasashen biyu ke da shi. Prime Minister Canada Mark Carney ya ci Sarki Charles bayan nasarar lashe zaɓe da ya yi a baya-bayan nan. Karan kenan da wani sarki ya gabatar da jawabi don ƙaddamar da majalisar dokoki cikin kusan shekara 50. 'Yan sanda a birnin Liverpool sun ce sun tsare wani mutum bisa zargin da ake masa na yunƙurin kisa da tuƙin ganganci da kuma tuƙi yayin maye bayan da wata mota ta kusa cikin dandazon mutane da ke murnar nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta samu a gasar Premier jiya Litinin.
The police have confirmed that a 53-year-old man from West Derby in Liverpool
Wakiliyar BBC ta ce 'yan sanda sun tabbatar cewa mutumin mai shekara 53 yana fuskantar tambayoyi. 'Yan sanda sun ce akwai mutum 11 da har yanzu ke samun kulawa a asibiti, kuma dukkansu suna samun sauƙi. Kusan mutum 50 ne har da ƙananan yara suka ji rauni.
Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ƙasar na tare da mutanen Liverpool. To labaran duniyar kenan.
Ta madala a gaida Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, dandazon mutane sun kusa cikin cibiyar rarraba kayan agaji a Gaza wadda ke samun goyon bayan Amurka da Isra'ila. Kuma a baya-bayan nan ne ta fara aikin wato a kusa da garin Rafa. Gidauniyar agajin jin kai ta Gaza ta ce ta iya rarraba kwalayen abinci 8,000 ne kawai kafin dandazon mutane suka kusa cikin wato cibiyar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna yanayi na hargitsi. Rundunar sojin Isra'ila ta ce sojojinta sun yi harbin gargaɗi kusa da harabar. Ta kuma ce ana sa ran aikin raba abincin zai ci gaba kamar yadda aka tsara. Ƙungiyar Hamas ta ce abin da ya faru na nuna gazawar Isra'ila wajen magance matsalar jin ƙai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce gidauniyar na amfani da agaji a matsayin makamin yaƙi, ta hanyar mayar da wuraren rabon agajin kusa da yankunan da Isra'ila ke shirin killace Falasɗinawa miliyan 2. Tun da farko gidauniyar jin ƙai ta Gaza ta ce manyan motoci da dama makare da abinci sun isa yankunan da ke da tsaro a ranar Litinin, kuma an soma rabo, yayin da kuma ɗaruruwan Falasɗinawa suka karɓi kwalayen abinci daga wani wurin rabo da ke birnin Rafah da ke kudanci a ranar Talata. Sojojin Isra'ilan sun kuma ce wurare biyu na rabon kayan agaji da ke unguwar Tal al-Sultan da ke Rafah da kuma mashigar Morag sun soma aikin raba abinci ga dubban iyalai. Bisa tsarin gidauniyar, wajibi ne Falasɗinawa su karɓi kwalayen da ke ƙunshe da abinci da kayayyakin kula da tsafta wa iyalansu daga wurare huɗu a kudanci da tsakiyar Gaza. Wuraren na ƙarƙashin tsaron jami'an tsaron Amurka, yayin da kuma sojojin Isra'ila ke sintiri a kusa da wuraren. Kafin su samu su isa wuraren rabon kayan, wajibi ne a tantance Falasɗinawan da za su shiga da kuma yin bincike kansu ko suna da alaƙa da Hamas. Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran ƙungiyoyin agaji sun nanata cewa ba za su yi aiki tare da duk wani shirin da ya gaza mutunta haƙƙin ɗan adam ba.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar kenan. To idan muka zo Najeriya, jam'iyyar PDP ta kafa kwamitin da zai shirya babban taron jam'iyyar ƙarƙashin wato gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri. Jam'iyyar ta PDP ta ce majalisar zartarwar ta amince da kafa wani ƙarin kwamitin karɓa-karɓa na mukaman ƙasa gabanin babban taron ƙarƙashin gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri. Jam'iyyar dai ta ɗauki wannan mataki ne a yayin zaman majalisar koli da jam'iyyar ta gudanar a yau Talata a birnin Abuja. Ambasada Umar Iliya Damagum shine shugaban riko na jam'iyyar adawa ta PDP, ya kuma yawa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Ka san a kulliyomin mun sa taro wasu al'amura sukan kawo a ɗaga taro. To mun zauna mun ga duk da shike muna da abubuwan da muke ganin ya kamata a ɗaga taro, muka ce a'a, muka zauna da kwamiti na amintattu, caucus na jam'iyya, muka daidaita al'amura. Shi yasa kaga wannan taro ya wanzaba. Kuma abubuwan da suka saura wadda ba a tattauna a wannan taro ba, mun ba da kwamiti na sasanci ya stressing ɗinsu kafin next taro da za mu yi a watan June, ƙarshen watan June.
Ba a ga fuskokin wasu daga cikin manya na jam'iyyar ba, kama daga tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da Wike da makamantansu, da wasu kuma wanda suke ma cewa ba za su zo ba har sai sanda kuka ladabtar da Wike saboda zargin da ake masa. Me za ka ce game da
To ni ban san ba wanda ya ce min ba zai zo ba, mun dai aika takardar gayyata a kowa da ya kamata mu gayyata. In mutum bai zo ba, watakila uzuri ne ya hana shi zuwa ko kuma mai, amma wannan maganar da kake faɗa ni ban san ta ba.
Ya kuka kalli wannan batu na yunkurin da ake ta yi da ya janyo cece-kuce na mayar da Najeriya tsarin jam'iyya ɗaya?
Allah yana jiran su don kulliyomin mun ga irin wannan lokacin Abacha. Mu ma Mun attempting, mun ga abin da ya faru, su ma nasu yana zuwa.
Ambasada Umar Iliya Damagum kenan, shugaban riƙo na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya. To har ya ila yau a Najeriya, wani sabon rikici ya sake kunno kai a garin Mushere na yankin ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Plateau, inda ake zargin aƙalla mutum 10 sun rasa rayukansu. Har ma jama'a sun fara gudun hijira zuwa wasu wurare. Al'ummomin yankin dai sun ɗora alhakin aukuwar rikicin kan Fulani, yayin da su kuma Fulanin suke cewa mutanen yankin ne suka fara tayar da rikicin. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Bayanai sun ce yanzu haka dai ana can ana ci gaba da bin matakan kashe wutar wani rikici da ya ɓarke a garin Mushere na yankin ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Filato. Al'amarin da barista John Apollos Maton, sakataren ƙungiyar haɗin kan al'ummomin Rang da Kulere, ya bayyana tushensa da cewa.
Fulani sun shigo gari kuma sun attacking mutane wanda sama da 10 sun rasu. Yanzu mutane diya sun gudu sun bar gida. Mata da yara ka gansu a cikin garin Bokkos ko kuwa har cikin Jos, don yanzu ba za su iya koma gida ba.
Ya wannan rikici ya kasance?
To, da yanda na ji, su Fulani ne a tsakanin kansu an samu damuwa, an yi kisa, sai kuma sun zo sun fara kawo laifi ɗin a kan 'yan ƙasa. Kuma damuwan shine kasan noma ne arzikinmu 'yan Bokos. So yanzu dai kawai yayi mana kamar Fulanin nan suna son su kore mu daga gona ne don kar mu samu arzikin nomanmu. Kawai yanzu gwamnati ya kamata su yi ƙoƙari su gan yadda za yi a kawo sojoji da yawa da za su sare wani damuwa mai zuwa, a kuma gan yadda za a bar mutane su koma gona, a kuma duba irin su gonakin da an zauna a kai an hana 'yan gida komawa, a gan yadda za yi a mayar ma 'yan gida.
Sai dai kuma Sale Yusuf Adam, shugaban reshen ƙungiyar Fulani makiyaya ta Gan Allah na yankin ƙaramar hukumar ta Bokos, kuma shugaban reshen jihar Filato ta tsakiya na ƙungiyar, ya musanta zargin da aka yi wa Fulanin.
Su mutane Mushere suka haddasa rikici. Alal hakika rikici ya ɓarke, amma kafin da farar da rikici shine shekaran jiya irin masu garkuwa da mutane suka je wata anguwa da daddare za su yi garkuwa da mutane, sai suka kashe wani reverend. Kuma cikin daren sai aka fita kawai aka fara ƙone gidajen Fulani. Ka san da abu ya faru sai ake ba Fulatani, alhali kuma ba a san wanda ya aikata abu cikin dare ne. Wanda kuma masu aikata laifi ba ɓangaren da babu. Muka kira komanda na soja, suka je suka sai da abun. Washe gari kuma matasa suka sake ci gaba da ƙone gidajen Fulani har da yamma jiya. Da safen nan kuma suka sake komawa. Shine su Fulani da suke gefen Horof suka je za su hana su mayan na matasa, sai rikici ta ɓarke tsakanin su kuma. Wanda kuma abin mamaki, jami'an tsaron da suka zo maimako su raba faɗan, sai zama to kuma su suna koran Fulani, kuma su mutanen Musheren suna ƙona masu gidaje. Amma magana wai Fulani sun kai a karya ne wannan, su suka fara ƙona gidajen Fulani.
To ana yawan zargin Fulani da aikata miyagun laifuka a yankin, baka jin hakan yasa suka ɗau wannan mataki su mutanen Mushere?
Wallahi ba haka bane dalili, domin akwai irin wannan aikata laifuka wanda kuma an kama mutanen da ba Fulani bane. Sau da yawa muna da shaida wanda ta tabbatar da haka.
Amma wata sa ana zargin ku shugabannin Fulani kuna ganin cewar wasu ɓata gari daga cikin Fulani suna aikata laifuka amma ba kwa cewa komai.
A'a, shi ɓata gari ba barin kowa, ya sa mu shugaban Fulani muna iya ƙoƙarin mu, duk wani ɓata gari muna ƙoƙarin mu kama shi, mu tabbata mun bika ga hukuma, don akwai mutane mu ɓata garin da mu kama su da kanmu muka mika ma jami'an tsaro.
Ƙoƙarinmu na jin ta bakin jami'an tsaro game da aukuwar wannan lamari dai ya ci tura saboda kasa samun ɓangaren sojoji da na 'yan sanda a jihar ta Filato ta waya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu dai ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Abuja, Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 16 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu take gabatar da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta, baya ga sauraron mu ta hanyar intanet, za ku iya karanta wato labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. Tuna gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, amma yanzu bari mu je Ghana. Inda yayin wato yanayin haƙar ma'adinai ba kan ka'ida ba na yin mummunan tasiri ga harkar wasanni da muhalli na ƙasar. A wasu fannoni na ƙasar ta Ghana, filayen wasanni kamar na ƙwallon ƙafa da filayen wasanni a cikin makarantu da wurare da dama na shaƙatawa Sun salwanta ko kuma sun kasance ba za a iya amfani da su ba ta hanyar jin daɗin jama'a. Matsalar dai ta yi kamari a yankunan yammaci da gabashi da kuma tsakiyar ƙasar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Waɗannan wurare da ake haƙar ma'adanai ba bisa kan ƙa'ida ba ana kiransu da suna galamse. Ayyukan da ake a wurin sun shafi mamayar filaye ba tare da sun mallaki takardu ba bisa kan ƙa'ida. A wuraren suke haƙar ramu wajen neman zinariya. Wurin da lamarin ya shafa shine a yankin yammaci da gabas da kuma tsakiyar ƙasar ta Ghana. Ministan wasanni na ƙasar ta Ghana, Kofi Adam, ya sanar da cewa dubban matasa sun tsunduma cikin irin wannan sana'a ta haƙan ma'adanai galamsi ba bisa kan ƙa'ida ba saboda rashin samun abin yi. Ministan ya sanar da haka ne a cikin wata hira da BBC. A lokacin da ake tambayar ministan hanyoyin da ya kamata a bi domin shawo kan wannan lamari, sai ya ce.
Well, there are many ways that this could be done. One, some of the persons who find themselves in this business of galamsey is because opportunity has not been created for them to use their
Akwai hanyoyi da dama. Na farko, waɗanda suka tsunduma a cikin wannan sana'a ta galamse sun shiga ne sabili da basu da wata sana'a da za su yi ko amfani da baiwar da Allah ya ba su, saboda dole ne su shiga duk wani aiki da suka samu domin su samu madogara.
And so they have to find something necessarily to do to earn a living. And so they push themselves into such acts. So if we can invest in sports appropriately from the grassroots level, these young persons will be able to grow their talents and will find something doing and would not just jump into galamsey.
Idan za mu iya zuba jari a cikin harkokin wasanni yadda ya kamata, wannan kuma tun daga tushe ta hanyar amfani da matasan domin su yi amfani da fasahar da Allah ya ba su, to za su samu ayyukan yi a ko'ina, ba za su shiga ayyukan galamse ba.
Wata hanya ta daban da ministan yake ganin za a iya amfani da ita wajen warware wannan matsala ita ce.
The other area sports can be used in helping deal with this situation is the reclamation of already damaged land space, where you reclaim these lands.
Wani abu na daban wajen taimakawa wannan lamari shine sake karɓar waɗannan filaye da tuni aka wa dameji.
Because sometimes you see multitudes of fields that have been destroyed. So you reclaim these lands, part of which could be turned into playing fields, some part could be turned into sports academy, where these very young people can go and be developed and will get a field to play, and the community will be so directly engaged.
Waɗannan filayen dai sai a sake mayar da su na wasanni ko kuma makarantun koyar da wasannin inda matasan za su je su riƙa wasanni a cikin al'umma. Lamarin wasanni ya shafi kowa da kowa, saboda haka al'umma na son kare duk wani abu da ya shafi wasanni, kuma jama'a ba za su bari a lalata duk wani abu da ya shafi wasannin ba, kuma za su tsunduma wajen taimakawa bunƙasa shi, kuma wannan zai taimaka wajen gyara wasu matsaloli da muhalli ke fuskanta.
So sports, and because sports involves everybody and will involve the whole community, they will want to protect it. They will not want anybody to attempt to destroy it again.
Ministan ya sanar da cewa wannan yanayi ya kasance wani abu da zai iya sa kamfanonin da ke haƙar ma'adanai bisa kan ƙa'ida da su taimaka a samu warware bakin zaren kan harkar ma'adanai ba bisa kan ƙa'ida ba da kuma tallafawa muhalli ta hanyar zuba jari a fagen wasanni. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To shugaban ƙasar Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya sanya hannu kan wata doka da ke janyo cece-kuce da ta buƙaci dukkanin direbobi wato direbobi su biya wasu kuɗaɗe a matsayin lasisin rediyon motocinsu. Sai dai mutane da dama sun soki dokar bisa la'akari da matsalar tsadar rayuwa da ake fuskanta a cikin ƙasar. Ga fasarar rahoton Will Ross.
Matakin dai wani shiri ne na faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ga kafar yada labaran mallakar gwamnati, amma masu sukan lamarin sun ce kuɗin lasisin yayi yawa, musamman ganin halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki. A Zimbabwe ba za ka iya yin inshorar mota ba sai idan ka biya kusan dalar Amurka 90 a shekara a matsayin kuɗin lasisin rediyo, wanda zai shige aljihun gidan rediyon gwamnati. Akwai rahotannin mutane na tunanin cire rediyon motocinsu, amma ko sun yi hakan ba za su tsira ba, domin biyan kuɗin tilas ne ga duk wanda ya mallaki mota a ƙasar, ko da kuwa baya sauraron gidan rediyon gwamnatin. Kalubalen da ke gaban gwamnati shine bullo da hanyoyin da za ta ƙara haraji yayin da mutane da dama ke gudanar da al'amuransu a ɓangaren 'yan kasuwan da ba sa cikin tsarin biyan haraji a hukumance. Da yake mai da martani game da damuwar masu ababen hawa a shafukan sada zumunta, babban jami'i a ma'aikatar yada labarai ta ƙasar Zimbabwe, Nick Mangwana, ya ce sabuwar dokar ta zama dole kuma an bullo da ita ne domin a samar da daidaito a tsakanin al'umma. A cewar kafafen yada labaran ƙasar, akwai kimanin motoci miliyan 1.200 da aka yi wa rajista a ƙasar, amma 800,000 ne kawai daga cikin su ke biyan inshora. Kamfanin kafofin yada labarai na ƙasar Zimbabwe, ZBC, ya dogara ne da samun kuɗin shiga daga kuɗaɗen lasisin da kuma tallafin gwamnati, game da wasu kuɗaɗen da yake samu ta hanyar tallace-tallace.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da fasarar rahoton Will Ross. To idan muka koma Najeriya, 27 ga watan Mayu ita ce ranar yara da ake a kowace shekara don girma yara a Najeriya. Ana da gudanar da bukukuwa a ƙasashen duniya, amma ranakun gudanar da su na shan bamban daga wato ƙasa zuwa ƙasa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyar gwamnatinsa wato na kare hakkin jin daɗin yaran Najeriya, inda ya ayyana su a matsayin alfahari kuma wato manyan gobe na ƙasar. Ya dai bayyana haka ne a sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar a bikin ranar yara ta bana. Ga rahoton Umar Shehu Elleman.
Shugaba Tinubu ya ce cin zarafi ba shi da matsayi a cikin al'ummar Najeriya, kuma dole ne su yi aiki tare domin samar da kyawawan al'adu da kowane yaro zai samu aminci da girmamawa kuma a saurare shi. Ƙididdiga ta nuna cewa kusan kashi 65 na yara masu zuwa makaranta a Najeriya suna fuskantar wani nau'in cin zarafi. Ƙarƙashin ajanda, Tinubu ya nuna ba da fifiko kan kare yara, saboda haka ya bayyana cewa suna bin bahasin al'amura kan yadda ake sake gabatar da cikakken nazari kan dokar haƙƙin yara.
In Lagos State, number one, Adeyomi Ifeloju. Number two, Alimosho. Number three, Kosofe.
Na tambayi wani yaro, Muhammad Hadi, ɗan shekara 12, ɗalibi a jihar Legas, game da abubuwan da ya sani kan hantarar yara ɗalibai ko a gida.
Shi zolayar yaran nan, bullying kenan shi ake nufi. Shi a makamancin haka akwai daban-daban irin su hantaran yara da su izgilanci da sauransu a student haka na makaranta. Kamar yanzu misali a makarantar mu ba a irin wannan abun. Proprietress ɗin makarantar mu ta kafa doka, duk wanda ya bullying zai tafi expulsion ne. Dan za a yi expelling ɗinsa daga makarantar, ba zai ƙara dawowa makarantar ba.
Kana ji labarin kamar abubuwan da ke faruwa a wasu makarantu?
Eh, gaskiya na ji labari a baya cewa wani yaro dai a Dowens College an yi bullying ɗinsa, sanadiyan bullying ɗin ya rasa ransa.
Muhammad ya ba da shawara cewa ya kamata malamai da iyayen ɗalibai su sa ido sosai a lokacin hutu da karatu da kuma bayan wasanni da suke da yara da sauransu. Comrade Awwal Umar, wani fafatukar kare yara, ya bayyana cewa buƙatar da ke akwai dole sai ɓangarorin iyaye da malamai kowa ya bayar da gudunmawa kafin daƙile wannan matsala.
Eh, game da hantarar yara, doka ya kamata a yi wacce za a yi aiki da ita na in an yi wa yaran haka a makarantu a hukunta su, tunda kowa san dai makarantu waɗansu ba sa rabu da ƙungiyoyi ba na alheri ba ne. Sannan game da gidaje kuma, su iyaye faɗakar da su ya kamata a yi game da daina tsangwamar yaran sun da wasu yaran gidajen da suke ba ainihin wanda suka haife su ba ne. Wasu wanda suke riƙon yara suna riƙe su da gaskiya, wasu kuma zaka ga ba sa riƙon yara da gaskiya. Idan yaro ya samu kyakkyawar tarbiyya daga gida, ba kasafai zaka ga an warware masa tarbiyyarsa a waje ko a makaranta ba.
Masana sun nuna muhimmancin shigar da yara wajen yaƙi da cin zarafi, saboda haka akwai buƙatar iyaye suna duba da tabbatar da tambayar yaransu game da karatunsu da dangantakarsu da sauran yara da malamai. Shugaba Tinubu ya ambaci yara da manyan gobe cewa dole ne su samu gurbin gina sabon rayuwarsu. A Afirka ta Kudu, misali, ma'aikatar ilimi ta farko ta aiwatar da dabarun hana cin zarafi don jaddada koyar da ilimi cikin abinci. A Kenya, ma'aikatar ilimi ta samar da tsaro a makarantu. A ƙasar Rwanda ma dai, gwamnati ta aiwatar da wani kamfen a duk faɗin ƙasar don tsananta ladabtarwa.
Rahoton Umar Shehu Leman kenan. To wani ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar Poland da ke matsowa ya ce zai shigar da ƙara kan wani shafin yaɗa labarai na intanet da ya zarge shi da hannu wajen kai mata masu zaman kansu ga baƙi a wani otal a lokacin da yake aiki a wurin a matsayin mai gadi. Kuri'ar jin ra'ayin jama'a dai ta nuna cewa Karol Nawrocki a halin yanzu yana kan kankan da abokin hamayyarsa, wato magajin garin Warsaw Rafal Trzaskowski, a zaɓen da za a gudanar a ranar Lahadi mai zuwa. A rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Kundin tsarin mulkin ƙasar Poland ya baiwa shugaban kasa ikon hawa kujerar naki akan batutuwa da dama. Don haka idan Mr. Nawrocki ya nasara a zaɓen, hakan zai iya ci gaba da hana gwamnatin Poland wanda ke goyon bayan ƙungiyar EU cika alkawarin da ta yi a lokacin yaƙin neman zaɓe. Shafin yaɗa labarai na Onet ya rawaito cewa Mr. Nawrocki ya taimaka wajen shirya yadda aka kai mata masu zaman kansu ga baki a Grand Hotel da ke bakin tekun Sopot a lokacin da yake aiki a wurin a matsayin mai gadi. Mr. Nawrocki dai ya karyata rahoton, inda ya yi ikirarin cewa zai shigar da kara a kotu. Shafin ya ce masu kwarmata masa bayanai da suka buƙaci a saka sunansu sun sha alwashin sake maimaita zarge-zargen da suka yi a gaban kotu. Wannan dai shine zargi na baya-bayan nan game da Mr. Nawrocki, inda ofishin yaƙin neman zaɓensa ke ta kai komo domin neman wanke sunansa daga zarge-zargen da aka yi masa na zama ɗan daban wasan ƙwallon ƙafa, zargi da dai har yanzu bai musanta ba. Da kuma zargin cewa ya danna haƙƙin wani dattijo domin ya mallaki gida bisa farashi mai matuƙar rahusa. Har yanzu dai babu alamun cewa waɗannan zarge-zargen sun kawo wa Mr. Nawrocki cikas a yaƙin neman zaɓensa, inda har yanzu yake bayyana ƙwarin gwiwar lashe zaɓen da zai gudana ranar Lahadi mai zuwa.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma ga Muhammad Abdullah labarin wasanni.
Ruben Amorim ya fayyace mahimmancin Bruno Fernandes a Manchester United, wadda take shirye-shiryen tunkarar kakar baɗi bayan da ta kasa taka rawar gani a bana. Kyaftin Fernandes mai shekara 30 ya ci ƙwallo takwas a kakan na Premier League, sai dai United ta ƙare a mataki mafi muni tun bayan 1973 da 74, wadda Tottenham ta doke ta lashe Europa League a makon jiya. Ana alakanta Fernandes da cewa zai koma taka leda a gasar Saudiya. United tana Asia domin buga wasan sada zumunta da fitattun Asia da kuma da tawagar Hong Kong. Senegal za ta buga wasa biyu na sada zumunta ba tare da Sadio Mane ba a watan gobe, wanda ya nemi izinin a bar shi ya huta shi da kansa. Mane ɗaya ne daga fitattun da suka saba bugawa Senegal ta mola da ba zai karawar ba da aka gayyaci 'yan wasa 26 a yau Talata. Tsohon ɗan ƙwallon Liverpool mai shekara 33 wanda ya buga Senegal karawa 111 ya sha suka da cewar bai yi ƙoƙari ba fafata da suka ta canjar da Sudan, amma suka doke Togo a karawar neman shiga gasar kofin duniya a cikin watan Maris. Senegal za ta fara wasa da tawagar Ireland a Dublin ranar 6 ga watan Yuni, sannan ta ke cirini da Ingila a Nottingham ranar 10 ga watan goban. Novak Djokovic ya fara harin lashe Grand Slam na 25 jimilla da nasara bayan da ya doke Mackenzie McDonald. Da an ƙasar Sabiya ya nasarar cin 6-3 da wata kuma 6-3. Kenan Djokovic ya ci dukkan wasa na 21 a zagayen farko da ya a Roland Garros. Shi kuwa ɗan Birtaniya Cameron Norrie, wanda yake na 81 jerin waɗanda ke kan gaba ƙwallon tennis a duniya, ya yi waje da tsohon lamba ɗaya Daniil Medvedev a zagayen farko a French Open. Medvedev ya yi rashin nasara ci 7-5 da 6-3 da 4 da 6 1 da 6 da 7-5. Kuma karo na shida da aka yi fatali da shi a zagayen farko a gasar da ake a birnin Paris. Ita ma Victoria Azarenka ta kai zagaye na biyu a French Open cikin minti 48 sakamakon yin waje da Yanina Wickmayer.
Ta madalla, a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Yanzu kuma ga wannan sanarwa. Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baƙo ba.
To madalla, da fatan za ku hanzarta wajen tura labaranku a shafinmu na bbchausa.com. To kafin mu yi sallama da ku a shafinmu na BBC Hausa, babban labarinmu a shafinmu na kai tsaye shine an ga watan Zulhijja a Saudiya. Akwai kuma abu shida da ya kamata musulmi su yi a goman farko na watan Zulhijja. Akwai kuma kantinan da ba sa da ba masu tsaro na wato kantinan da ba masu tsaro na ƙaruwa a Koriya ta Kudu saboda amanar wato masaya. To a masu sauraro, a nan za mu sallama da ku sai kuma idan Allah ya kai mu gobe. A madadin Ibrahim Yusuf a Muhammad da ya tsara shirin da Ahmed Wakili da ya haɗa mana sauti. Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga BBC Hausa.